Da yake inganta rayuwar aure, kuma ka tabbatar matar da za ka aura tana da irin wannan siffan. Wannan siffan shine mai kalmomi tsakaninku, ka iya yabonta, ta iya yabonka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana zannawa zaka ga yana yabon Aisha, in yana zannawa yana yabon Khadija, yana musu kalmomi mai, yana musu kalmomi da zai kama hankalinsu. Ita mace dama mai kullun ɗan yabo ne. Ka faɗi kyanta, ka ce gashinta suna da tsawo, ka ce tana da kyau, ga ta da hanci, ga ta da waye, ga wuyanta kamar dabino, kamar icen dabino. In ta kalle ka wani abu yana kama ka, ka ji jikinka ya yi wani sanyi. In ta yi magana ka ji ya ratsa ka daga sama har ƙasa. Saboda haka kai yanzu ba za ka iya rayuwa ba in ba ita ba. Ita ce rayuwarka. Ai tana da kyau, tana da tsafta. Wallahi kyan da take da shi ya mafi wata daren 15. Hasken idanunta kaɗai in ya kalli cikin gari gaba ɗaya idanun yana kamawa mai, yana kamawa da haske. Wahadaha la sharika laha. Ke ni ba zan ma ƙara miki kishiya ba, ba ana ya ƙara mata kishiya. Kamar wanda yake tsaye bayana ya yi ta kalmomin ba zai ƙara kishiya ba. Tana da murya, tana da tsawo, tana da kyau, tana da hanci, idanu fari fat, baki baki wuluk, kamar wata daren mai daren 15, idanunta a jere, haƙorinta kamar taurari a sararin samaniya. In ta yi magana kamar ta sha shayin masu tajwidi. Yaushe za ka yi haka? Lokacin da kuke zanne zamantakewan aure tsakaninka da ita. Amma ba ku yi kalmomi ba, ba ku nuna ma juna soyayya ba, ta ya za a yi auratayya ya yi daɗi? Tun yana waje kuma ya kamata ka gane haka. Kana hira, ina son ki, ya gobe zan zo hira, ba ta iya mai da magana ba, kana waya, kana kaza, babu yadda za a yi auren ku zanna lafiya. Saboda me? Ba ta iya aure ba. Lokaci ya ne?